بعد، فإن أصدق الحديث كتاب، إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yini na uku a kuma tafsirinmu na biyu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 26 ga watan Afrilu shekara ta 2020, da muke cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda kuma muka kwana akan aya ta 4, wanda anan za mu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce qala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-sama'i wal ard. Yace ubangiji na yana sane da magana a sama ko a ƙasa, wa huwa as-sami'ul alim, kuma shi mai ji ne masani. Bal a'a, qalu sun ce adghasu ahlami, ai tarkacen mafarki ne, wato alqur'ani. Bal iftarahu, a'a ya dai kago shi ne, wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal a'a huwa sha'ir, shi mawaki ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, to yazo mana da wata aya kamar yadda aka aikowa manzannin farko. Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Babu wata alƙarya gabaninsu wadda ta yi imani muka hallaka ta, to shin za su yi imani? A wannan kamar martani ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake mayarwa da kafirai waɗanda a jiya muka ji batunsu game da Alƙur'ani, game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa suna ɓoyewa su tattauna a asirce. Wa asarru alladhina zalamu wa asarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Suna boyewa suna tattaunawa a junansu a game da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ba wani bane face mutum kamar ku, wato irin yadda kuke haka yake, da me yafi ku har shi da za a aiko shi a matsayin annabi ko ba a aiko ku ba. Da haka abin da zai zo ya zo muku da shi ɗinnan ba wani abu bane face sihiri, da haka ku nisance shi, ku guje shi. To wani abin da suke tattaunawa a ɓoye, Allah ya mayar musu da martani ta harshen ta umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa duk abin da suke ɓoyewa ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ya sani, duk sukan da suke yi Ubangiji subhanahu wata'ala ya san da shi, kuma su jira su ga ukubar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi musu mutuƙar ba su tuba ba sun dawo kan imani da Alƙur'ani. Da haka abin da suke ƙoƙari su ɓoye na tattaunawar wannan buƙatar tasu ba ta samu biya ba, wato ba su cimma buƙatar su ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya bankaɗo abin da suke ya kuma sanar da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaya musu cewa dukkan wata magana da mutum zai yi a sama ko a ƙasa, dukkan wani abin da za a furta a sama ko a ƙasa, Allah yana sane da shi. Qala rabbi ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard. Qala haka yake a kira'ar Hamza da Kisa'i da Hafs da Khalaf. Qala da sigar fi'ili madi. Qala wato yace, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya amsa wa kafirai, manzo ya gaya musu cewa rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard, Ubangiji na yana sane da magana a sama ko a ƙasa. Kuma wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne da Allah subhanahu wataala ya masa. Qira'at jumhur qul rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard, da siga umarni, ka ce Ubangiji na yana sane da magana a sama take ko a ƙasa. A kira'ar waɗannan malamai guda huɗu, Hamza da Kisa'i da Hafs da Khalaf, da sigar abin sigar mazi, sigar labari, qala rabbi, ya ce Ubangiji na. Amma idan aka duba za a ga duk ma'anar ɗaya ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai faɗi gaban kansa ba, ya faɗi abin da aka yi masa wahayi ne. Haka daidai yake da qul rabbi, ka ce Ubangiji na. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bawa kafirai an Ubangijinsa ya san duk abin da kafirai suke faɗa na ƙaryata shi, ya san kowace magana da za a yi a sirce ko a bayyane, a sama ko a ƙasa. Babu abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ne ya saukar da kuma wani alƙur'ani, wanda alƙur'ani ne da ya ƙunshi labarurrukan mutanen farko da mutanen ƙarshe. Babu wani mutum ko wani halitta da yake da ikon ya kawo wani abu kwatankwacin alƙur'ani. Sammai da ƙasa shi ne ya saukar da wani alƙur'ani. Kaga ashe babu wanda zai iya saukar da wani alƙur'ani in ba Allah ba. A nan alƙaula an kawo shi da sigar abin tarif, aka ce alƙaula don a nuna kowace irin magana ce, duk wata magana ta shiga cikin nan, ta ƙunshi duk wata magana da mutum zai yi. Kuma a nan ana nuna musu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da sanin da ilimin dukkan wani abin da ake furtawa ko ake sauraro, kuma ya sifantu da sanin dukkan wani abin da ba furta shi ake ba. Shi yasa ya ce wa huwa sami'ul alim, shi mai ji ne, ay sami'ul lil masmu'at alimun lil ma'lumat. Yana sane da abubuwan da furta su ake yi a faɗe su da baka, yana sane da abubuwan da ba furta su ake yi ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana sane da su. Allah subhanahu wata'ala ya san komai. Daga cikin abubuwan da Allah ya sani, kowane halittarsa yake ciki, ya san abin da yake cikin zukatanmu, ya san mai gaskiya cikinmu, ya san makaryaci a cikinmu. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce ya alamu sirra ba, sai ce ya alamu sirra ba, saboda abin suka faɗa sun faɗe shi ne a asirce. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da cewa ya san koma menene ake furtawa. Da haka ya san abin da duk yake na sirri da wanda ma yake na bayyane, duk Ubangiji ya san su. Da haka sai aka yi magana, sai aka ambaci maganar sirrin ba, saboda su an riga an faɗi cewa su ai a sirri suka yi magana su. Wa asarra alladhina zalamu wa asarra an-najwa alladhina zalamu, aka nuna daman su a sirri suka yi. Ubangiji ya san duk wata magana, ma'ana da wacce suka yi ta sirri da wacce ma ba ta sirri ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani. Amma a cikin Al-Furqan, a suratul Furqan, za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo kwatankwacin irin wannan ayar, sai aka yi amfani da kalmar sirri. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. A can sai aka yi amfani da kalmar sirra maimakon alqaul da aka yi amfani da shi a nan. Saboda me? Saboda a cikin suratul Furqan ambatan sirri bai gabaci wannan aya ba, ba a kawo kalmar sirri a cikin ayoyin da suka gabace ta ba. Abinda aka kawo shine maganar kafirai da suke cewa in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun, cewa alqur'ani ba wani abu ba ne face wani kage ne da annabi ya kirkiro kuma wasu mutane suka taimaka masa. To waccan magana da Allah yake faɗa a cikin suratul Furqan, sukan faɗe ta a bayyane, wani lokaci kuma su faɗe ta a asirce. To sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa wadda suke yi a asirce din ma ya santa, ballantana kuma wadda suka yi a bayyane.
Haka idan an tabbatar da Ubangiji ya to kaga min babu aula a ce ya san abin da aka yi a bayyane. To shi yasa a can sai aka ambaci kalmar sir ba kalmar qaul da take a nan ba. Babu wani abu kankani ko babba face Ubangiji subhanahu wata'ala ya shi. Ba wani abu da yake ɓuya gare shi duk kankantarsa duk girmansa. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Babu wani abu kwatankwacin ƙwayar, wato kwatankwacin ƙaramar tururuwa a sammai ko a ƙasa, ko ƙasa da haka ko sama da haka, face Allah ya sani da yana sane da shi kuma yana cikin littafi mabayyani. Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin addu'arsa da yake yi ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Ce ya Ubangiji, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin,
Lalle kai kana sane da abin da muke boyewa da abin da muke bayyanawa, kuma babu wani abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala a ƙasa yake ko a sama. Haka kome da Ubangiji subhanahu wata'ala yake, Ubangiji yana sane da shi a sama yake ko a ƙasa yake. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah babu abin da yake boyuwa gare shi a ƙasa ko a sama. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da abin da suke yi da tattaunawar da suke yi a ɓoye. Kar su zaci cewa wani abu ne wanda su kaɗai suka san me suke tattaunawa. Allah ya da annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Da haka ita kanta wannan aya ce da take nuna gaskiyar annabcin annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi cewa abin da suka yi a ɓoye a junansu ba kuma kowa ne daga cikinsu ma ya sani ba. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta musu shi a Alƙur'ani cewa Allah subhanahu wata'ala ya san da shi. To wannan ita kanta aya ce da ya kamata ta zama musu hujja akan gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma ba lalle ne su yadda da haka ba, sai ma suka shiga wasu kame-kame don su ƙara ɓata gaskiyar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, su jefa mutane cikin ruɗani, su hana mutane gane gaskiya. Saboda haka sai zanto sun riƙa ganin cewa Alƙur'ani ɗinan da annabi ya zo da shi dole ne su faɗi wata sifa game da shi wanda za ta sa mutane su yadda cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Shi ne Allah ce bal qalu adghasu ahlamin, bal a'a qalu cewa dai suka yi adghasu ahlamin, tarkace-tarkacen mafarki ne. Bal a'a iftarahu, kirkirarsa yayi. Bal a'a huwa sha'ir, shi mawaƙi ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, to sai ya zo mana da wata aya kamar yadda aka aiko na farko. Wato kafirai ba su tsaya akan sukan annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mutum ne ba, a'a sun tafi wajen su ga cewa su rushe kuma alkur'anin da ya zo da shi, wanda kuma wajen ƙoƙarin su rushe gaskiya to sai suka shiga kame-kame da maganganu masu tufka da warwara, wanda su kansu waɗannan maganganu sun isa su tabbata cewa abin da suke kai ƙarya ne ba gaskiya ba. Kuma ita hujja guda ɗaya ce, duk inda aka shigo da ita tana nuna abu ɗaya ne, tafi akan wato turba guda ɗaya ce. Amma duk sanda aka shiga kame-kame, yau a faɗi wannan, gobe a sake a faɗi waccan, gobe a faɗi wannan, to alama ce ta cewa abin da ake kai ba gaskiya ake kai ba, kuma ba hujja ake da ita ba. Kamar yadda Larabawa suke cewa wal batilu lajlaj, wato ita ƙarya kullum al'amarinta a rikice yake, ba ya da fuska guda ɗaya. Yau a fito da ita da wannan siga, gobe kuma a canza da wata sigar daban. To shine yanzu abin da ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka yi maganganu a nan, a wannan ayar Allah ya faɗi maganganu guda uku wanda suka yi domin su rushe. Farko suka ce adghasu ahlamin, alqur'ani tarkacen mafarki ne.
Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba wani abu ba ne face a mafarki ne da yake yi yana gani a baccinsa, da ruɗani da yake gani a cikin mafarki wanda ba gaskiya ba. Sannan magana ta biyu suka ce Alƙur'ani ƙirƙira ce, wato Annabi ƙirƙirarsa ya yi, ƙarya ya yi, da awa ya yi ta cewa an masa wahayi, alhalin ba wahayi ba ne, shi ya ƙirƙiro shi ya jingina wa kansa. Sannan magana ta uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne, abin da ya zo musu da shi waƙa ne. To Allah subhanahu wata'ala duk ya rushe waɗannan maganganu nasu a gurare daban-daban. Allah subhanahu wata'ala kama a cikin suratul Haqqa cewa huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Alqur'ani ba maganar mawaƙi bace, amma kaɗan kuke yin imani. Hakanan ba maganar boka bace, kaɗan kuke wa'azantuwa. Saukakke ne daga Ubangijin halittu duka. Hakanan Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yana cewa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ba mu koya masa waƙa ba, kuma waƙa bata dace da shi ba. Ba wani abu ba ne face ambato ne ko tunatarwa ce, kuma Alqur'ani ne mabayyani. Hakanan a cikin suratu Yasin gabansa, wato ya gabace shi, shine sauran tafai da suka gabata, kuma mai bayyana hukunce-hukuncen da shi wannan littafi ya kunsa daga Ubangiji, babu kokonto a cikinsa, daga Ubangijin halittu duka. Saboda haka Alƙur'ani gaskiya ce, saukakke ne daga Allah. A nan za mu ga a cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya kawo kalmar balbal guda uku. Bal qalu adghasu ahlamin, bal iftarahu, bal huwa sha'ir. Bal ta farko kamar watsi ne daga maganar mutanen farko. Can a baya a gaya mana cewa suna cewa afatatuna sihira wa antum tusirun, yanzu kwa zo wa sihiri ku yi yadda da sihiri alhalin kuna gani. Wannan maganar wasu daga cikin mushrikai ne suke nuna cewa abin da Annabi ya zo da shi sihiri ne. Suna jan kunnen 'yan uwansu cewa yanzu kwa yi imani da sihiri alhalin kuna gani. Sai kuma aka watsar da waccan magana ta mutane, ta waɗancan mutane masu ganin Alƙur'ani sihiri ne, sai aka zo da wata magana kuma ta daban, su kuma masu ganin cewa Alƙur'ani tarkacen mafarki ne. To dan a nuna watsi da maganar farko shine aka yi amfani da kalmar bal, shine idrab ne, idrabun intiqali. An watsar da waccan magana ta baya, an shiga wata magana ta biyu, kuma masu waccan magana wasu ne daban, masu wannan magana wasu ne daban. Saboda haka ƙalu da aka ce a nan ana nufin wasu wata jama'a ce daga cikin su mushrikai, ba waɗancan na farko ba, wasu ne daban, su kuma abin da suke cewa kenan. Bal ta biyu kuma da ce baliftarahu, ita kuma tana iya ta kasance daga maganar waɗannan na biyu waɗanda suke ganin adghasu ahlamin. To su ne kuma bayan sun ce adghasu ahlamin, sai kuma suka watsar da wannan magana ta cewa tarkacen mafarki ne, sai suka dawo kuma suna cewa a ba haka ba ne, iftarahu, wato ƙirƙirarsa ya yi, ba mafarki ya yi ba, wato ƙarya ce kawai ya zunzurutunta ya shirga. Wato sun watsar da maganar su ta adghasu ahlamin. Da haka bal ta biyu tana nuna cewa sun saki waccan magana ta farko adghasu ahlamin, kuma saba shine iftarahu, nabi kirkirar sa yayi. Sannan daga nan kuma ita ma wannan magana ta biyu suka watsar da ita, suka ce kuma huwa sha'ir, bal ta uku kenan. Bal wato suka watsar da magana cewa iftarahu din, suka dawo kuma suka ce huwa sha'ir. Saboda haka bal bal ɗin nan da ta biyu da ta uku kamar su ne suke watsi maganganunsu, wannan su yi wannan, wanda wannan yana nuna maka wato ba su da wata magana guda ɗaya da suka riƙe. Maganganu ne waɗanda suke ƙirƙira a lokacin Suke ƙoƙarin su liƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su liƙa Alƙur'ani, kuma alama ce da take nuna cewa a ƙarya ce suke kai ba gaskiya ba, shi yasa hujjarsu ta ƙi zama akan siga guda ɗaya. Kuma yana iya yiwuwa ya zanto bal bal ɗin nan ta biyu da ta uku je ya zanto kamar ta farko ce. Mun ce bal ta farko an gama da maganar wasu ne, aka zo magana ta wasu mutane daban. To sai ya yiwu ta ukun ma, bal ta biyu da ta uku ɗin masu zanto hikayar maganganun wasu mutanen ne. Wato kamar a ce wasu daga cikin kafirai suka ce Alƙur'ani sihiri ne, wasu kuma suka ce tarkacen mafarki ne, wasu kuma suka ce ƙirƙirarsa aka yi, wasu kuma suka ce mawaƙi ne. Wato duk zai iya zanto hikaya ce ta maganganunsu da suka yi daban-daban. To ala ayyi halin dai koma menene, wannan yana nuna cewa sun rasa wata hujja guda ɗaya wadda da ita za su soki Alƙur'ani su hana mutane imani da shi. Saboda haka suke ta kame-kame, waɗansu su faɗi wata magana, wasu su faɗi wannan magana, ko kuma a'a daga cikinsu su da kansu yau in suka faɗi wata magana su canza ta zuwa wata magana sabuwa, yau su faɗi wata magana, gobe su canza zuwa wata magana sabuwa. Saboda haka ƙarshe Allah da ya ce bal huwa sha'ir, a nan ba mu ga sun kore wannan magana ta ƙarshe ba, saboda ita wannan magana ƙarshe ita ce tafi kowace rauni cikin abubuwan da suke faɗa. Don haka baya buƙatar ma a kore ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mawaƙi ne. Sun dawo kanta suka tsaya a kanta, domin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai sihiri ne, wannan zai sa mutane su ɗauki al'amarinsa da girma. To amma idan aka dawo kan cewa mawaƙi ne, to sai a ɗauke shi wani wanda ya rasa abin yi, yake ta soki burutsu, yake wasu maganganu marasa kyau kan gado. To amma yadda suke girmama sha'anin masihirci, to wannan zai sa al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara burin ƙasa, kuma ya sa masu tunani su shiga tunani akan abin da yake yi. Don haka sai suka gangaro har suka dawo suka danganta shi da mawaƙi domin su shashantar da maganar a nan ta ƙare a nan. Bal qalu adghasu ahlamin. Al adghas, adghas jam'u digs. Digs, abin da kira digs shine yan kirare, yan ciyayi haka wanda suke a cakuɗe, kirare ne na abubuwa daban-daban. Sukan kirawo dukkan wani mafarki wanda ba shi da kan gado da cewa sukan kira shi da adghasu ahlam, kamar yadda ya zo cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da sarki ya yi mafarki ya kirawo masu fassara ya ce su fashi fassarar mafarkinsa. Sai suka ce bal qalu adghasu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami alimin. Suka ce ai tarkacen mafarki ne. Haka shi tarkacen mafarki kuma duk ya kwashe-kwashe ne, kuma ba mu san fassarar tarkacen mafarki ba. Wato so suke su ce abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi wahayi da shi na labaran tashin alkiyama da hisabi da zuwan ranar alkiyama, duk a mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gani. Kuma Alkur'ani wani haɗe-haɗe ne, haɗe-haɗen abubuwa ne wanda Annabi yake gani a mafarki, ba gaskiya ba ne. Sannan suka ce bal iftarahu bal huwa sha'ir, wato Annabi ƙarya yake yi, shi ya ƙirƙiro abin, kuma waƙa ce yake zuwa da ita yana cewa daga Allah yake. Sannan sai suka ce falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. To wannan ita ce natijar, wato sakamakon da suka fita da shi daga ƙarshe, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wata aya kamar yadda aka aiko da manzannin farko. Wato kowa daga cikin masu waɗancan maganganu, masu cewa sihiri da masu cewa tarkacen mafarki da masu cewa ƙirƙira yayi da masu cewa mawaƙi ne, ƙarshe dai daga da natija shine Annabi ya zo musu da wata mu'ujiza hissiya, wato wani abu na mu'ujiza da za su gani ɓaro-ɓaro, ido da ido, wanda suke zai nuna musu cewa Alƙur'ani gaskiya ne. A irin abin da manzannin baya suka zo da shi, kamar naqatu Salih, taguwar Annabi Salih, ya zo musu da wani abu irin wannan, ko ya zo musu da irin asa Musa, sandar Annabi Musa alaihi salam, ko hannunsa, ko mu'ujizojin Annabi Isa alaihi salam, da sauran abubuwa na mu'ujiza wanda babu mai iya yin su sai Allah, kuma annabawa da manzannin Allah. Su haka suka nemi cewa in gaskiya ne ba haka yake kamar yadda suka kira shi ba, to ya zo musu da irin waɗannan mu'ujizozi, to a nan ne za su yadda cewa lalle lalle shi manzon Allah ne, kuma abin da yake gaya musu Alƙur'ani gaskiya ne. A nan za mu ga yana daga cikin wato buhutani su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wata aya, wadda aya duk da zai so musu da ita sai sun fi masa da'awar sihiri sama da wacce ya zo musu da ita a yanzu. Ya zo musu da Alƙur'ani, sun ce sihiri ne, to ina kuma ya zo musu da wani abu irin sanda Annabi Musa? A nan ne ma za su fi yadda da sihiri ne, kamar yadda Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zo da sandarsa, ya zo da hannunsa, ai yana gama nuna masa cewa suka yi sihiri ne wannan. To kaga ashe idan har sun kira shi mai sihiri tare da bai zo da wani abin da ya kama da na masu sihiri ba, to ina kuma ya zo da abin da ya kama da na masu sihiri? Ai nan ne ma kuma za su fi samun abin riƙewa, sai a to mun gaya muku daman sihiri ne, gashi nan yanzu ba ku ga hannunsa ba sai ya ringa wani haske, ai na mun ce muku matsafi ne, ba ku gani ba sai ya ringa tayar da matacce, ai mun gaya muku matsafi ne. Saboda haka ashe in har da za su yi imani da shi, to abin da ya zo musu da shi na mu'jizar Alƙur'ani kaɗai ita ce ya kamata su yi imani da shi a kanta. To ba su yi imani da shi akan wannan ba, wacce ita fi nisa da sihiri, ta yaya za su yi imani da shi yayin da ya zo musu da wani abin da ana ga wani abu mai kama da shi a gurin masu sihiri? Nan ne za su fi riƙewa su ce sihiri ya zo da shi. To shine Allah ya ce ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. A gabaninsu babu wata alƙarya da ta yi imani muka hallaka ta, shin za su yi imani? Wannan ansa ce Allah subhanahu wata'ala yake ba su game da waccan buƙata da suka nema. Sun nemi buƙatar Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wata aya irin wacce ba wa annabawan da suka gabata. To kuma waɗancan annabawa da aka ba su ayoyin da aka ba su da mu'ujizozin da aka ba su, ai ba su sa mutanensu sun yi imani ba. Dukkan wani annabi da ya gabata da ya suka nemi aya a nuna musu, kamar mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Salih da aka ba su naqatu Salih, mutanen Annabi Musa ɗin da suke magana, da mutanen Annabi Isa, ai duk da aka ba su ayoyin ba sa sun yi imani ba. Saboda haka da suka ƙi imani, da yawa daga cikinsu Allah halaka su yayi. Sun nemi a kawo musu wata aya, aka kawo musu, kuma suka ƙi imani da ita, da ƙarshe Allah ya halaka su. Haka kuma da kuke cewa a zo muku da wata aya, ba ku da bambanci da su. Da za a zo muku da wata ayar kuma za ku ƙaryata, kuma ƙarshe Allah zai halaka ku. To shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi nufin halaka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ya so ya bar wannan al'umma duk da cewa a cikinsu akwai masu ƙaryatawa, akwai masu girman kai da masu jayayya, domin daga ciki za a samu zurriyarsu waɗanda za su zo su yi imani, su karɓi wannan da'awa da gaskiya, su kuma yi fafutuka wajen yaɗa ta. Haka kuma ya faru. Allah bai aiko da ayar da ta sa aka halaka wannan al'umma ba, ya zanto su waɗannan kafirai da su aka ta gwagwagwa da su, ‘ya'yansu ne suka zo suka yi imani daga baya, kuma su suka zo suka yi ta fafutuka wajen jihadi, wajen yaɗa wannan addini har ya shiga ko ina da ina. Wannan ita ce hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala bai aiko musu da aya ba, don kai ya zanto ya yi halaka su kamar yadda halaka waɗanda suka Suka gabata. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce ba abin da ya hana mu ba za mu aiko da ayoyi ba, su ne mu'jizozi, illa an kazzaba biha al awwalun, sai dan na farko sun ƙaryata. Wato mun ba wa na farko irin waɗannan ayoyi kuma sun ƙaryata, ba su yi imani ba. Wa ataina samudan naqata mubsiratan, mun ba wa samudawa a mu'jiza ta aya wacce ke ta sarari da sowa ya ganta, fa zalamu biha, amma sai suka yi zalunci da ita, suka yi yunkurin suka kashe ta, kashe Annabi Salihu da mutanensa, kuma ƙarshe Allah ya halaka su. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, dace ba ma aiko da ayoyi sai dan tsoratarwa. Hakanan ayoyi kadai ba su ke sa a yi imani ba. Wasu koyaya za su ga aya, duk irin yadda za a nuna musu aya su ganta ɓaro-ɓaro, ba sa su yi imani ba. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Ce waɗanda kalmar Ubangijinka ta azaba ta riga ta tabbata akan su ba za su taɓa imani ba. Ko da kowace aya ta zo musu ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba ɓaro-ɓaro, sun ga azabar Allah, wato mutuwa ta zo musu gadan-gadan, to lokacin ne za su yi imani, imanin ba zai amfane su ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya riƙe ayoyinsa, bai nuna wa mushrikan Makka ba, domin yana son ya wanzar da su, dan daga cikinsu akwai wanda za su yi imani, kuma zurriyarsu su za su ɗauki wannan addini zuwa sauran sassa na duniya. Da an aiko musu biyo baya. Sunnar Allah kuma ita ce idan aka ƙaryata ayoyin da aka nema, to ƙarshe kuma abin da zai biyo baya shine Ubangiji ya tumɓuke wannan al'umma daga farkon ta har ƙarshen ta. To shine Allah ce afahum yu'minun, shin yanzu za su yi imani? Wato da za mu ba su ayoyi kamar yadda suka nema, shin za su yi imani ko kuma ba su yi imani ba kamar yadda waɗanda suka gabata su ma ba su yi ba? Da suka ce kama ursilal awwalun, to kama ursilal awwalun dai har kamar yadda aka aiko wa na farko ne, to ai kaga su ma kenan ba su yi imani ba, tunda na farkon ba su yi imani ba, kuma irin wannan kuke nema. Ya zanto kawai za a sake maimaita abin da ya faru ne a baya. Haka kun nema abin da a baya an yi shi bai yi amfani ba, ya za ku nema a sake yin abin da an yi a baya bai yi amfani ba? Ba ya da amfani a sake maimaita irin wannan abun. Tun cewa suka yi kama ursilal awwalun, kamar yadda aka aiko wa na farko, na farko an aika musu ayoyi, to sun yi imani, ai ba su yi ba. To ku me yasa kuke so kuma a sake aika muku irin wannan kuma ƙarshe ku yi imani? Gaba.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aiko gabaninka ba face wasu mazaje waɗanda muke musu wahayi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, don haka ku tambayi masana idan kun kasance ba ku sani ba. Wannan makasudin wannan aya shine rushe wacce magana ta baya da suke yi tattaunawa a kanta, na cewa haza illa basharun mislukum, cewa shi annabi ba wani ba ne face mutum kamar ku, ta ya za ku yi imani da shi? Wato shi bai da wani abin da ya sha ban zai ba shi damar ya zama manzo, ku daga cikin ku ba a zaɓi manzannin ba.
Saboda haka wannan rushe wannan hujja tasu ita ce a nan Allah subhanahu wata'ala yake rushewa. Yanzu gashi suna maganar cewa a kawo masa ayoyi kamar yadda aka aiko wa na farko. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Ba haka suka ce ba? A zo musu da aya kamar yadda aka aiko wa na farko. To na farkon da aka aiko wa ayoyin nan ba manzannin ba ne, manzanni ne. Manzannin nan ba mutane ba ne, mutane ne. To in har kun yarda cewa na farko da aka aiko wa ayoyi manzanni ne kuma mutane ne, dan me yanzu kuke jayayya akan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan cewa shi mutum ne ya zai zama manzo? Gashi kuma kuna so a kawo masa aya kamar yadda aka kawo na farko. Na farkon kuma da kuke magana ai mutane ne. To shine anan Ubangiji subhanahu wataala yake rusa musu wannan dalilin da suke hujja da shi, a cewa shi manzanci ba wani abu bane face a karantarwa ce, abin zaɓi ne da Allah subhanahu wata'ala yake ma wanda ya ga dama daga cikin bayansa, ya zaɓe shi ya yi masa wahayi. Da zarar ya zaɓe shi ya yi masa wahayi, shi kenan ya zama manzo. Babu wani abin da sai an yi masa shi ko an canca shi daga sifarsa ta mutum, ya tashi shi ba mutum ba, ko shi ba mala'ika ba, ko ya zama mala'ika, ko ya zama wani abu daban sannan ya zama manzo. A yana nan a matsayinsa na mutum. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, kace ni mutum ne mithlukum kamar ku, abin da ya fitar da ni na zama daban a cikin ku shine yuha ilayya, ana min wahayi. Saboda ba wai wani abu yake tashi ya zama daban ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu cewa al'adarsa a cikin manzanninsa gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce kasancewar dukkan waɗanda yake aikowa manzanci, yake ba su annabci da manzanci, mutane ne. Saboda haka idan har haka ne ya faru a annabawan da suka gabata, to dan menene shi ba zai faru akan sa hakan ba? Dan menene yanzu kuke rigima akan wannan? Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, wato ba mu aiko da wasu gabanin ka ba face mazaje. Abinda ya suka sha bamban da sauran mutanen zamanin su, nuhi ilaihim, muna musu wahayi. Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yake cewa hadha jawabun li shubahil mukaththibina lirrasuli alqa'ilina halla kana malikan la yahtaju ila ta'amin wa sharab. Yace wannan ansa ce da Allah subhanahu wata'ala ya baiwa masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu kawo ruɗani da cewa me yasa manzon Allah bai kasance wani mala'ika ba wanda baya buƙatar ci da sha, baya buƙatar zuwa kasuwa, kuma me yasa ba zai zanto wani madawwami ba wanda ba zai mutu ba. Suka ce idan bai zanto haka ba, to wannan ya nuna ba manzo bane. To wannan shubhar bata gushe ba a cikin duk zukatan masu ƙaryata manzanni wanda suka yi kama da juna a cikin kafirci, don haka maganganunsu ma suka yi kama da juna. To shine sai Allah ya ansa musu shubhar waɗannan maganganu nasu. Fa ajaba Allah ta'ala an hadhihi shubah li ha'ula'i al-mukaththibina lirrusul al-muqirrina bi ithbat ar-rusul qablahu. Sun yadda akwai wasu manzanni da Allah ya aiko gabaninsa, amma kuma shi sun ƙi yadda da nashi manzancin. Walau lam yakun illa Ibrahim alaihi salam, ko da kuwa a cikin wanda suka yi imanin babu wani sai Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda da yawa daga cikinsu sun yarda da annabcin Annabi Ibrahim alaihi salam. Har ma su mushrikai a Makka abinda suke da'awa kan addininsa suke, suna bin tafarkin Annabi Ibrahim ne, suna da'awar su jikokinsa ne, don haka suna kan addininsa, don haka suna raya ibadu irin wanda suka ce sun gaje shi ne daga Annabi Ibrahim alaihi salam. To sun yarda cewa manzannin da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu mutane ne, kuma suna cin abinci, kuma suna zuwa kasuwa sayayya. Abubuwa irin da suke samun ɗan adam na rashin lafiya da waraka Da yunwa da kishi da gajiya duk suna samun su, suna kuma mutuwa. Kuma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya aika su zuwa ga mutanensu da zuwa ga al'ummominsu, waɗanda suka gaskata su suka gaskata su, waɗanda suka ƙaryata su kuma suka ƙaryata su. Allah kuma subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da gaskiyar wa'adinsa, alkawarinsa, yayin da ya tserar da su, ya tserar da su su da mabiyansu, ya halaka waɗanda suke maƙaryata daga cikinsu. Saboda haka me yasa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan abubuwan da suka gabata a baya, me yasa shi ake kawo waɗannan ruɗani na ƙarya a game da manzancinsa? Alhalin da abin da ake ƙoƙarin a kawo game da shi haka suka kasance, haka ya kasance game da annabawan da suka gabata, wanda kuma su waɗannan masu ƙaryata shi sun yarda haka suke, sun yarda Annabi Ibrahim mutum ne, suna cewa shi ne ma kakansu. To ya za a yi shi mutum kuma sun yarda shi kakansu ne, kuma sun yarda shi manzo ne, amma kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suke cewa shi mutum ne, ba su yarda da shi ba. Ta yaya haka za ta yi? Wannan tufka da warwara ne. Saboda haka kaga wannan ilzami ne wanda yake mai ƙarfin gaske, ko dai su ƙaryata duka annabawa sai ba su yarda da kowane annabi ba tunda mutane ne, ko kuma in sun yarda annabi zai iya zama mutum ne, su yarda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne, da saman wasa mutum ba zai kore masa annabci ba. Amma su yarda cewa akwai wasu manzanni cikin mutane, amma in an zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce ba su yarda da shi ba saboda shi mutum ne. Saboda kaga anan alama ce da take nuna cewa ba su da wata hujja da suke riƙe da ita sai shubha, shubhar ma mara ƙarfi, kuma ba abin da suke riko da shi sai tufka da warwara. Sannan kuma babu wani annabi ai wanda ya dawwama. Sun kula cewa duk annabawan da suka gabata ai sun rasu, babu wani annabi yanzu da suke ganin shi yana yawo a bayan ƙasa, duk da cewa sun yarda da annabcinsu, amma kuma babu wani wanda yake nan, gashi ba babu su a duniya. To da menene za su ki yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi in annabi ne to ya dawwama? Kuma annabawa ba mala'iku ba ne. Mala'iku su ne Allah subhanahu wata'ala ya yi su ba su ci ba su sha, kuma ya yi su ba su mutuwa har sai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta musu haka. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce, suka ce laula unzila alaihi malak, me yasa ba za a aiko masa mala'ika, saukar masa da mala'ika ba? Allah ce da Allah ya sanya shi mala'ika ne, to laqudiya al'amru, to da al'amari da Allah ya sauko da mala'ika, to da an gama da kuma da al'amari ya zo ƙarshe. Saboda saukar mala'ika alama ce ta cewa lokacin halakar su yayi. Walau ja'alnahu malakan, da kuma Allah ya sanya manzon ya zanto mala'ika ne, la ja'alnahu rajulan, ce to da sai mu sanya shi ya zama mutum ne shi ma, yadda zai saje da su, yadda za su iya zama gaban shi su saurare shi, yadda za su iya koyi da shi. Wala labasna alaihim ma yalbisun, da kuma ya zo mala'ika kuma mutum, to da nan kuma abinda suke wato na rikicewar su da ya ƙara ci gaba, sai su ce shi mala'ikan ne, tun daga shi mutum suke gani, to kaga sai a yi ta kwan bakon baya. Kuma babu yadda za a yi mutane su iya karɓar saƙonni daga mala'iku kai tsaye suna a mala'ikunsu, ba zai iya yiwuwa ba. Inda dai a ce mutanen su ma mala'iku ne kamar su, to sai ya zanto akwai tajanus, wato sun zama jinsi ɗaya, sai abin ya yiwu. Wallau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ce da a ce a ƙasa mala'iku ne suke tafiya a nitse, to da sai mu saukar musu su mala'ika ya zamto manzo a cikinsu. To amma kuma ba mala'iku ba ne, mutane ne, don haka aiko musu da wani mutum irin su zai fi dacewa da su samu abin koyi. In yayi su ma su yi, saboda mutum ne kamar su yayi za su iya yi. Amma in ya zanto mala'ika ne, to za su yi ta hujja da cewa ai shi mala'ika ne, don haka yake iya yin salloli biyar. Inda a ce su ma mala'iku ne, da sai su yi salloli biyar. Sai ya yi azumi, su ce ai shi mala'ika ne, shi yasa shi ai mala'ika ne.
Saboda su ba mala'iku ba ne, ya za su iya wata guda suna azumi? Ba za su iya ba. Duk abin da ya yi in ya fita jihadi su ce shi mala'ika ne, ba tsoron kowa, ba mutuwa zai yi ba. Su kuma ba mutane ne, ya za su yi koyi da shi? Haka duk wani abu da zai umarce su ko ya yi, sai su ce ba za su yi koyi da shi ba. Haka ta su ce ai shi mala'ika ne, ba irin halittar su ɗaya ba. Amma in ya zanto mutum ne irin su, duk irin buƙata ta mutuntaka yana da ita, to an yi abu ba su da hujjar su ce ba su yi ba, su ce shi mutum ne, shi mutum ne ya yi, to kuma mutane ne. Ai yana rashin lafiya, yana jin gajiya, yana jin yunwa, yana jin ƙishirwa, yana duk yana yin waɗannan abubuwa, amma kuma gashi ya iya yi, to kuma ku kwatanta mana. To kaga akwai hikima ta zanto a mutane su ne manzanni ba mala'iku ba. Sannan kuma halittar mala'ika ba halitta ce da za ta iya zama cikin jama'a ba. Halitta ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta da wani siga daban, ba irin ta mutane ba. Shi yasa ya ce da a ce mala'ikan ma za a saukar da shi cikin mutane, to dole ya zama mutum. Ya zama a mala'ika da girman halittarsa ba zai iya, in ya zanto ɗan adam baya iya jure ganin aljani a halittarsa ta aljani, to ina kuma ga mala'ika da halittarsa tana da girma ƙwarai da gaske. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, wato ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu aiko da wani daga cikin annabawa ba zuwa ga wata al'umma gabaninka face mazaje ne daga cikin mutane irinsu, ba daga mala'iku ba. Muna yi musu wahayi da abin da duk muke so mu yi musu wahayi. Saboda haka dan menene suke inkarin manzancinka alhalin kuma sun yarda da manzancin waɗanda suka gabace ka cikin al'ummomin da suka gabata? Kamar yadda Allah yake cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, wato ba mu aiko gabaninka ba face mazaje da muke musu abin nan wahayi min ahli alqura, daga mutanen birni, daga mutanen birane. A nan da ya ce illa rijalan yana nufin cewa a mata babu manzanni. Wannan ijma'i ne na malamai cewa a mata babu manzanni, babu wata abin nan mace manzo babu ita. Wannan ba a samu saɓani a nan ba. Inda aka samu saɓani a wajen nubuwa ne, cewa akwai annabiya mace amma akwai manzo mace, wannan babu saɓani, duk an yi ijma'i. A wajen annabiya mace a nan ne aka samu wasu kaɗan sun saba, irin su Ibn Hazm, wanda suke ganin cewa kamar Maryam alaihi salam da Ummu Musa waɗannan annabawa ne. Da cewa dai magana mafi inganci shine babu wani annabi, babu wani annabi ko manzo a cikin mata. Dukkanin annabawa da manzanni mazaje ne. Sannan Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Wato a nan kamar ana so a nuna musu cewa su fa jahilai ne, ba su san komai ba. Haka abin da ya dace da su shine su koma su tambayi ma'abota ilimi, ma'abota ilimi waɗanda suka karanta littattafai na da shari'u waɗanda suka gabace su, su je su tambayi al'ahbar, malaman Yahudu da ar-ruhban, masu bautar Kiristoci, waɗanda sun karanta littattafan annabawa da suka wuce. Su za su gaya musu labarin cewa duka annabawan da Allah ya aiko a baya mutane ne, ba mala'iku ba ne. Wannan ayar duk da cewa tana magana akan tambaya ne game da halin da manzanni, wato waɗanda suka gabata, suke ciki, to amma ta ƙunshi kowane abu na kan wasu furu na ilimi, dukkan wata mas'ala ta addini, sawa'un mas'ala ce ta usul ko mas'ala ce ta furu. Idan mutum bai da wani sani a kanta, to wajibi ne ya je ya tambayi waɗanda suka fi shi sani. Saboda haka a nan akwai umarni da cewa mutum ya je makaranta ya yi karatu, in ya tashi yin wani abu ya yi tambaya, ya tambayi waɗanda suka sani. Ba a ce ka tambayi kowa ba, aka ce ka tambayi waɗanda suka sani. Kuma umarni da ka yi tambaya umarni ne da ka yi karatu. Ce duk abin da baka sani ba ka tambayi wanda suka sani, kama ce duk abin da baka iya ba ka je ka koya.
Wannan shine abin da ayar take kunsa, ta kunsa a dunkule. Kuma da cewa da ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota ilimi, yana nuna cewa idan mutum zai yi tambaya kada ya tambayi wanda aka san su da jahilci ko rashin ilimi. A'a, ya tambayi waɗanda suka sani. Ma'abota sani su ne waɗanda sauran malamai 'yan uwansu suka yadda cewa suna da ilimi. Ba mutum ne yake ware wani ya ce shi wane yake da ilimi ba, wane baya da ilimi. A'a, mai ilimi za ka samu masu ilimi sun tabbatar masa da iliminsa. Wanda aka sani a kowane sashi na ilimi, za ka sani masana wannan fannin su suke tabbatarwa da shi wanda ya sani cewa ya sani. Shi yasa a da can ake da abin da ake kira ijaza. Shine idan mutum ya yi karatu akan ba shi ijaza, wato wani abin da yake halatta masa karantar da wannan abin da ya koya. To wannan ita ce alamar cewa ya sani. Haka ba kowa ne yake zama abin tambaya ba, ba kuma alama ce ake gani a jikin mutum ba a gane cewa wannan mai ilimi ne. Ba wai rawaninsa za a kalla a ce eh wannan yana da ilimi, ko kunzumin gemunsa cewa wannan yana da ilimi, tunda mun gaishe yana da gemu da wahala zai bar gemu kuma ba da ilimi. Ko a ce tunda muga yana sa rawani ba zai yiwu a ce kuma yana sa rawani ba da ilimi. Wannan duk ba alamu ba ne. Wataƙila ga wani cikin coat amma kuma ya fi wani mai rawanin ilimi. Wani kuma za ka same shi da rawanin da gemun kuma yana da ilimin. Saboda haka ba alama ba ce a jiki take nuna cewa mutum yana da ilimi. Galibi waɗanda suka sani su suke tabbatar da ilimin mai ilimi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Da wannan muka zo ƙarshen wannan karatu namu na yau, sai kuma gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.